Shekara ɗaya cir kenan da tsare shi kansa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin da yi mai juyin mulki a cikin ƙasar ta Nijar, ma'ana dai Muhammad Bazoum, wanda ta kai ta kawo a yanzu haka al'umma da dama suna ta yin kiraye-kiraye akan cewa a sake shi, ma'ana dai a sake shi ya lashi iskar duniya, duba da irin abubuwan da suke faruwa a dangane da al'ummar ƙasar Nijar ɗin, wanda suke ganin cewa har da alhakin ɗaure shi da aka yi waje ɗaya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu na yau da kullum, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, al'ummar ƙasar Nijar suna kokawa kan yanayin yadda aka je aka tare mai girma Bazoum, wanda suke ganin hakan ba adalci ba ne kuma bai yi daidai da irin yanayin yadda ya kamata a ce gwamnati ta ɗau mataki a kai ba. Wanda ake ganin cewa kamar zalunci ne wannan firyan muraren da aka nuna wa shi kansa mai girma a Bazoum, wanda ya kamata a ce an sake shi a daidai wannan lokaci. Bi ma'ana dai yana da kyau a ce ya sha iskar duniya kamar yadda kowa yake shaƙa, wanda aka je aka garkame shi a waje ɗaya. Idan hukunci za a yanke mai, ya kamata a ce a yanke mai hukunci a daidai wannan lokacin, amma ba a je a tare shi a ci gaba da cutarsa ba. Wannan zalunci ne mabayyani, yanda suke ta korafin. Lalle babu shakka mai girma shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani har yanzu bai ce da kowa komai ba a dangane da irin zaluncin da ake kira ga ganin cewa ya yi, wanda shi dai a yanzu yana ganin cewa riƙe shi kansa a tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin a waje ɗaya shine adalci kuma shine abin da ya kamata ya yi. Don haka shi a tunaninsa ba laifi ba ne, domin a matsayinsa na shugaban ƙasa ya ɗau mataki irin wanda yake ganin zai yi daidai da dokar ƙasar tashi kuma zai taimaka wa ƙasar tashi. Wannan dai idan an ce zalunci, to kowa dai zai iya magana irin wacce ga dama, amma shi a takaicen takaicewa yana ganin daidai ne ga tsare shi kansa tsohon shugaban ƙasar Bazoum, wanda ya tabbata da cewa idan dai Bazoum ɗin lalle babu shakka ya bayyana a fili, to fa lalle babu shakka akwai damuwa, hakan zai iya cutar da al'umma, sai dai kuma ɗaure shi ma zai cutar da al'umma a cewar mutanen da suke kira ga gwamnatin sojan Nijar ɗin. To masu mu ne da kullum, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don jin shin Bazoum ɗin zai fita kamar yadda mutane suke buƙata, ko kuma dai ba zai fita ba, za a ci gaba da riƙe shi ne ko kuma dai ba za a ci gaba da riƙe shi ba. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.